Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe.
Tofa masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da jimirin sake saduwa da cikin labaran da muke tafa da shi daga ƙasar ta Amurka zuwa wato Iran, na wato rikicin da ake ci gaba da yi. Sai dai babu shakka a wannan lokaci wato farin jinin shugaba Trump yana raguwa wato matuƙa fiye da wato kowanne lokaci, saboda wato batun rikicin yaƙin da ake yi tsakanin ƙasar ta Amurka da kuma ƙasar ta Iran. Wanda masu sauraro, sai ka biyo ma ƙarshen wannan bidiyo namu domin ka ji dalilin da ya sa wato wannan farin jini na shugaba Trump a ƙasar Amurkan ke raguwa. Wani sabon rahoto na wato ƙuri'ar wato jin ra'ayin wato jama'a da kamfanin wato dillancin labaran Reuters ya rawaito suka gudanar da wato nuna cewa wato farin jinin shugaba Trump ya ragu wato matuƙa wato zuwa kashi 33 cikin wato 100, mafi ƙanƙanta wato da ya wato taɓa samun tun bayan wato komawarsa wato mulki. Ƙuri'ar kuma ta kuma nuna cewa yaƙin Iran na daga cikin wato manyan abubuwan da ke damun wato Amurkawa, inda kashi 80 cikin wato 100 suke cewa suna wato fargaba da yiwuwar yaƙin Amurka da wato Iran ya daɗe. Domin babu shakka suna tunanin cewa wannan yaƙi idan ya daɗe fa, babu shakka wato ƙasar tasu ta Amurka za ta faɗa cikin wani hali, duba da yadda suke kallon wato lamarurrukan na ci gaba da kasancewa a wannan lokaci na batun wato wannan rikici da ke tsakanin wato ƙasar ta Iran da kuma wato ƙasar Amurka. Masu sauraro dai, kada ka manta, idan ya kasance ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangula mana alamar subscribing, sannan ka dangula mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi su. Sannan kada ka manta ka mana like a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka a koda yaushe. Kamar yadda muka gaya maku, wato kashi 33 cikin 100 ne wato cikin 100 ne kawai suka wato amince da yadda wato Trump ke tafiyar da mulkin, yayin da kashi 64 cikin 100 suka bayyana wato rashin gamsuwarsu da wato salon wato jagorancin na shugaba Trump a ƙasar ta Amurka akan wannan batu na wato rikicin da ake yi tsakanin wato Amurkan da kuma Iran. Wanda babu shakka idan ka duba wato wannan lissafi, wato magoya bayan wato shugaba Trump akan wannan batu su ne masu ƙaranci, wanda kuma ba sa goyon bayansa su suka fi yawa a wato rinjaye a wato ƙasar ta Amurka, inda Amurkawan ke ci gaba da bayyana ra'ayoyinsu akan wannan batu. Adadin wato amincewar da ake yi wa Trump ya ragu da kashi 35 cikin 100 da aka samu a wato farkon wannan wata, kuma ya yi daidai da wato mafi ƙarancin wato matakin farin jinin da ya samu wato a wa'adinsa na farko a wato watan Disamba shekarar 2017. Inda kuma wato tun bayan da Trump ya ba da umarnin kai hari kan Iran tare da Isra'ila, farin jininsa ya ci gaba da wato raguwa sosai a bana. Wanda babu shakka duk irin wannan raguwar farin jini da yake samu a ƙasar ta Amurka ba komai ne ya jawo masa ba, sai illa wannan batu na wannan rikici da ake yi da wato ƙasar ta Iran. Inda wato yaƙin Amurka da Isra'ila suka yi da Iran ya kuma wato haddasa rufe mashigar wato Hormuz, wadda take da muhimmanci ga kasuwanci. Kusan wato kashi ɗaya daga cikin biyar ne Ɗanyen mai na duniya, lamarin da ya sa wato farashin man fetur wato ya tashi a ƙasar ta Amurka, domin babu shakka kulle wannan mashiga ya jawo wa wato ƙasar ta Amurka wato matsaloli, wanda babu shakka hakan ne ya sa wato Amurkawan a yanzu haka ba sa goyon bayan wato shugaba Trump ɗin akan wannan lamari. Masu sauraro, ya kake kallon wannan lamari? Shin shugaba Trump zai ci gaba da samun wato magoya baya ne, ko kuma wato za a ci gaba da wato ƙin goya masa baya a wannan lokaci akan batun wato rikicin da ake yi tsakanin Iran ɗin da kuma wato ƙasar ta Amurka? Amma masu sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan labarai namu. Kada ka manta, idan ya kasance ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi su. Sannan kada ka manta ke mana like a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka a koda yaushe.